بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل wanda kuma ya daidai da shafi tarihi shari'ar musulunci, wanda mun ambaci cewa kamar yadda malam ya kawo a littafin cewa sunnatun nabawiyya ahadul masadir ar-ra'isiyya aw ar-ra'isa fi tashri' al-islami, wa annaha tu'addu al-masdar ath-thani ba'da al-Qur'an al-Karim, wanda mun tsaya ne daidai inda malam zai kawo hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuni akan hujjiya ta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa sunna ta ma ɗaya daga cikin masadir ne, tushe ne da ake ɗaukan addinin musulunci, wanda malam zai kawo mana matsayin sunna, wato matsayi na ko rabe-raben sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma alaƙa ta sunna ga alƙur'ani, domin akwai hukunce-hukunce da suke a shari'a wanda babu su a cikin alƙur'ani, wanda a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka samu waɗannan hukunce-hukunce, wanda malam insha Allah duka zai yi bayani akai. Malam yake cewa wa min al ahadith an-nabawiyya addalla ala hujjiyati sunna. Yace daga cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuni akan cewa ita sunna ko hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ita ma hujja ce daga cikin hujjoji na shari'a. Yace na farko ma rawahu Abu Rafi' radiyallahu an, hadisin da Abu Rafi' ya rawaito, Allah ya ƙara masa yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ulfiyanna ahadukum muttaki'an ala arikatihi ya'tihi amrun mimma amartu bihi aw nahaitu an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ku aikata wani aiki wanda sanadiyyansa zan same ku ko in samu ɗaya daga cikinku ya wato ya kashingida akan gadansa, wani abin da na yi umarni a kai zai zo gare shi, ko abin da na yi hani a kai ya riske shi, fa ya ƙulu la adiri, sai ya ce ni wannan ban sani ba, wato ya watsar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ma wajen na fi kitabillahi ittaba'na, abin da muka samu a cikin littafin Allah wannan shi za mu bi. Kenan duk abin da yake ba cikin alkur'ani ba shi baya bukatan wannan. Shi yasa yana daga cikin alamomi na mutum wanda yake mai son zuciya shine idan kana karanta masa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka ka ba mu Qur'ani, ka kyala wa'annan hadisan, mu Qur'ani muke so. To wannan alama ce ta cewa wannan dan bid'a ne, domin yan bid'a ba su son hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan mu annabi sallallahu alaihi wasallam suna fassara abin da yake ya zo a cikin alkur'ani a dunkule, su kuma suna da awan ilimi na ɓoye. To hadisi kuma in ya fassara wannan sai ya zama ilimi na ɓoye da suke da awansa ya zama babu shi. To shi yasa duk wani ɗan bid'a baya son hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ba za su mai da hadisan kai tsaye ba, za su yi ta kawo shubuhohi ne a ciki, su ce ayin kuka duba hadisan nan wayanda suka yi dakon sama kaza da kaza, su yi ta kawo wasu dalilai waɗanda suke za su sanya ma waɗanda suke zukatansu akwai karkata a ciki domin su halakar da su. Wannan hadisi yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba mu labari akan abin da zai faru. Wannan yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai kenan waɗanda za a samu waɗanda za su zo su ba ruwansu da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce da'una min hadha alquran al min hadhihi alahadis, ce ku ƙyale mu daga waɗannan hadisan, ku ba mu alqur'ani. To wannan tabbas yana nuna alamu ne na cewa mai son zuciya ne. Shi yasa Idan Ibn Imam al-Barbahari yake cewa idan ka ga mutum yana mayar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ce ka bashi alqur'ani ko ka bashi wani abu ba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya ce fa alam annahu sahibu hawan, ya ce ka tabbatar da cewa wannan mai son zuciya ne. Bayan nan sai malam ya kawo hadisi na biyu, ma rawahu al-Miqdam ibn Ma'di Karib radiyallahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce hadisin da Miqdam ibn Ma'di Karib ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas an bani alqur'ani da misalinsa tare da shi. Wannan misalinsa yana nufin hadisansa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Allah ya ce mun saukar maka da alqur'ani domin ka yi bayani wa mutane. Kenan wannan bayani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi shine wannan hadisansa, wanda shine a nan yake cewa ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'ahu. Yace ala yushiku rajulun shab'an ala arikatihi yaqulu alaikum bihadha alquran. Yace lokaci ya kusa a samu wani mutumi koshashe, wato ya ci ya koshi, kawai ya kwanta akan gadansa sai ya ce ku lizimci wannan alqur'anin, fama wajadtum fihi min halalin fa ahillu, duk abin da kuka samu na halal a ciki ku halatta, wa ma wajadtum fihi min haramin faharrimu, duk abin da kuka samu na haramun a ciki ku haramta. Kenan duk abin da baya cikin alkur'ani yake ba, ku watsar da shi. Kenan yana nufin kar su yi amfani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin haka ya faru wata rana Imran ibn Hussein, Allah ya kara masa yadda, wanda wata rana wani a gurinsa yake cewa ku ƙyale mu daga wayannan hadisai, ku ba mu alqur'ani. A lokacin Imran ibn Hussein yake ce masa, idan muka ɗauki maganan da kake cewa a ajiye hadisai a ɗauki alqur'ani, ya ce ina so ka faɗa min a inda Allah subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani ya ce a yi sallan azahar raka'a huɗu, a yi la'asar raka'a huɗu, isha'i raka'a huɗu, magriba raka'a uku. Ga sunan suna nan da yawa, masail da yawa na addini wanda alqur'ani a dunkule kawo su. Watannin aikin hajji Allah subhanahu wa ta'ala bai ambace su ba a cikin alqur'ani, ko ya ce alhajju ashurun ma'lumat. To amma a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka san waɗannan ranaku. Bayan nan cikin wannan kuma muka san a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka san daga yaushe aikin hajjin yake farawa kuma yaushe yake karewa. Batun jifa da sauransu duk a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka sani. Miƙati daga inda zaka ɗauki niyya, duka wannan ba mu san su a cikin Alƙur'ani ba. A Ƙur'ani babu inda aka ambaci Dhul Hulaifa, su Juhfa, su Qarnul Manazil, su Yalamlam, miƙati duk babu inda aka ambata a cikin Alƙur'ani. Haka duk kuma wanda zai je aikin hajji ya yi imani da cewa akwai miƙati da zai ɗauki niyya. To in ya zama yana da awan cewa shi baya amfani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka tambaye shi a ina ya san wa'annan, a ina ya san wa'annan duka. Ga su nan masail da yawa addini. To duka waɗannan mun san su ne daga hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya kawo hadisi na uku, ya ce ma rawahu al-Irbad ibn Sariya radiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wasallama qala alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid. Wannan hadisi hadisi ne da Irbad ibn Sariya ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malam a nan ya yi taqdi'in hadisin, wato ya yanke hadisin daga farkonsa sai ya kawo asalin mahallin shahid din da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku lizimci sunnata da sunnan khalifofina masu shiryarwa.
Wanda su ne wanda suka biyo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar da Umar da Uthman da Ali radiyallahu anhum. Haka wajen falala, kamar yadda suke a khalifancin, haka kuma suke wajen falala a musulunci, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, yake cewa: "Khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Shi yasa babu yadda za a yi wannan zamanin ta zama irin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa a wancan alƙarnin nashi da ya rayu gabaki ɗaya ma ƙurun da aka yi, yake cewa babu alƙarni da aka yi wanda ya fi ƙarnin da ya rayu a cikinsa alkhairi gabaki ɗaya. Bayan nan ya ce sai wanda yake biye masa, sai kuma wanda yake biye masa, domin a cikin annabawa babu wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka a cikin sahabban annabawa babu sahabban da suka kai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan sai ya zama alƙarnin da su ƙarnin da suka rayu shine khairul qurun, shine ƙarnin da yafi kowanne alkhairi. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mulzimci bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da na waɗannan khalifofin. Kenan duk abin da suke yi ya zama addini, duk abin da kuma ba a samu suna yi ba, ba zai taɓa zama addini ba, domin da a ce addini ne da sun rigaye mu zuwa gare shi. Shi yasa Imam Malik, Allah ya ji kansa, yake cewa duk abin da bai kasance addini ne a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ya ce babu yadda za a iya zama addini a yau. Imam Malik yana faɗa tun a zamaninsa, zamaninsa da yake kusa da zamanin annabta, wanda an haife shi bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fi shekara 83 ba aka haifi Imam Malik. Amma yake faɗan wannan magana tun a zamaninsa, wanda zamaninsa ƙarnin da ya rayu yana daga cikin ƙarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa yana daga cikin khairul qurun. To amma mu duba tun a zamaninsa yake faɗan wannan, ina kuma ga wannan zamani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum yana so ya shirya, to ya bi sunnan waɗannan khalifofi ɗin, ya lizimce shi, duk abin da suke yi ya aikata, duk abin da wasu aikata ba, to ko da shi a ganinsa yana ganinsa cewa abu ne mai kyau, ya watsar. Domin shi yasa a kowane lokaci duk wani abin da za ka yi, ka duba shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, kuma akwai daman yayin, amma bai yi ba, ya bari. To duk abin da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar shi, to kai ma ka bari. Sahabbansa ba su aikata ba, kai ma sai ka bari, domin da a ce alkhairi ne da sun riga ka zuwa gare shi. Idan ya zama cewa ba su yi ba, kai ma sai ka ajiye, ko da kuwa mutane sun ƙawata abin, sun nuna cewa kamar shari'a ce, to sai ka ajiye ta, ka bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi abin da suka yi, abin da kuma ba su yi ba ka ajiye shi, domin ba addini ba ne. Domin da addini da sun rigaye ka zuwa gare shi. Wanda ya daga cikin hali na magabata shine suna da musabaka sosai wajen ayyukan alkhairi. Shi yasa ba sa fifita junansu akan wannan. Mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yake cewa: "Law ya'lamu an-nasi ma fi as-saff al-awwal, law ya'lamu an-nasu ma fi as-saff al-awwal, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu." Yace da ce mutane sun san falalan da yake cikin sahun gaba, kuma mutane ba su samu ba har sai an yi ƙuri'a a kai kafin kowa ya samu, da za su nemi a yi ta ƙuri'a a bashi, kowa yana so a bashi. Domin duk abin da mutum ba zai yi haƙuri ba ya ce ya yi ƙuri'a, to ya nuna akwai falala ne a ciki. Kowa yana so ya kasance shi ne zai samu wannan falala ɗin. To shi yasa ba su fifita junansu akan abin da ya shafi aiki na ɗa'a ma Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi riko da wayannan sunnonin kuma ku gatsa su da fikokinku, wato ana nufin ku riƙe su hannu bibbiyu, kar ku sake wayannan sunnonin. Sai kuma na huɗu ya ce ma rawahu Malikun fi muwattaihi anin nabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala: "Taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitabullahi wa sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam."
Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na bar muku wasu al'amura guda biyu wanda idan kun bi su, kun yi riko da su, ba za ku taɓa ɓata ba, wanda shine littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk lokacin da aka samu saɓani a cikin al'umma, ko da saɓanin nan tsakani ne na Ahlus sunnati wal jama'a, abin da ya kamata shine wannan saɓanin a koma zuwa ga alkitabu was sunna, da Allah yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Ar-raddu ila Allah shine ar-raddu ila kitabillah, a koma zuwa ga Allah shine littafin Allah. Wa ila rasuli shine a koma zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, sahabbansa idan sun samu saɓani tsakaninsu, kai tsaye za su taho gurinsa. A yau kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya raye, ya bar mana waɗannan littafai guda biyu, ya ce duk lokacin da muka samu saɓani, to su zama su ne masu hukunci a tsakaninmu. Yace wa min nususil ijma' ala hujjiyati sunna. Mala ya ce daga cikin nassosi na ijma'i na malamai da aka hikaito akan tabbatuwan sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hujja ce daga cikin hujjoji na shari'a. Na farko mala ya kawo qaulul Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, wanda yana daga cikin a'imma na Ahlus sunnati wal jama'a. Imam Shafi'i yake cewa ajma al-muslimuna ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam yakul lahu ay yad'aha liqawli ahadin minan nas. Yake cewa musulmai duka sun yi ijma'i. Mu duba wannan kalma, ya ce musulmai, bai ce malamai ba. Kenan duk wanda yake amsa kalma ta musulunci, to wajibi ne a kansa ya yi imani da dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kuma ya karɓa. Shi yasa malamai suke magana akan imani cewa kawai ba kawai mujarradu tasdiq ba ne, kawai ka gaskata cewa ka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole sai ka karɓi dukkan abin da ya zo da shi. Duk wanda zai mayar da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko da da bakinsa yana cewa ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to imanin ba na gaskiya ba ne. Dole ya zama akwai at-tasdiq ma al-iqrar, ka gaskata kuma ka tabbatar da dukkan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya zama dukkan abin da ya zo da shi ka karɓa. Bayan ka karɓa kuma ka yi shi kamar yadda ya ce a yi, ya zama ka yi shi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Shi yasa na Imamu Shafi'i yake cewa musulmai duka sun yi ijma'i akan cewa duk wanda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta bayyana masa akan wani abu, to bai da wani mafita na cewa wai ya barta saboda maganan wani daga cikin mutane. Kenan idan aka zo ana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk girman wani a cikin musulunci ajiye maganansa ake. Shi yasa mu duba wani daga cikin sahabbai yana faɗa ma wani, yana ce masa, ina ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, kana ce mun qala Abubakar wa Umar, kana cewa Abubakar da Umar sun ce. Kenan idan ana maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ba a maganan, ba za ka kawo mutane maganan qala Abubakar wa Umar ba, saboda matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayi ne na cewa dukkan abin da ya faɗa wajibi ne a bi. Domin mu fahimci bambanci da su waliyai na zamanin nan suke kawowa. Wato an ce waliyai na zamani, ba ana nufin waliyan Allah ba, wani da suke da awon wilaya. Domin duk wanda za ka ji kullum yana fitowa yana cewa shi waliyi ne, to ba waliyin Allah ba ne. Yana daga cikin alamomi na cewa mutum shi waliyin shaidan ne, ya zama kullum bayi da aikin yi sai ya ce ni mu ne waliyai. Domin waliyan Allah ɓoye kansu suke yi, ba su bayyana kansu. Wayanda suke da karama ta asali to ɓoye ta suke yi. Mu duba tarihin magabata, su Uwaisul Qarni, su ai waɗanda ya tabbata cewa suna da karama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu tun yana raye, ya ambace su cewa da zo. Lokacin da suka bayyana din, da suka ga mutane za su fitine su, barin garin suka yi, gudu suka yi.
Saboda sun san cewa za a fitine su a cikin addini, ba su so ma a gane su. To amma duk wanda zai fito yana bayyana kanshi cewa shi mai karama ne, cewa shi waliyi ne, to tabbas shi waliyin shaidan ne. Domin shaidan yana da waliyai, mutum ko ya zama waliyin Allah ne ko kuma waliyin shaidan. To baya daga cikin alamomi na waliyan Allah su zo suna cewa mu waliyan Allah ne. Shi yasa mu duba Sayyidina Abubakar, ga Umar, ga Uthman, ga Ali, ga sunan wayanda su ne suka fi kowa falala a wannan al'umma. A ina ne kaji sun zo suna yaɗa cewa su waliyan Allah ne? Babu. To amma waɗanda suke yau kullum da awan wilaya, Ibnu Taymiyya yake magana akan bambanci tsakanin waliyi da annabi. A nan wanda ya tabbata cewa shi waliyin Allah ne ma, ba ma ana maganan wanda waliyin shaidan ba. Asalin waliyin Allah idan ya faɗi magana ba wajibi ba ne a bi, sai idan ya dace da alkitabu was sunna. Saɓanin annabi, duk abin da annabi ya faɗa wajibi ne ka bi, wajibi ne ka bi dukkan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko ya aikata. Amma waliyi wanda yake waliyin Allah, idan ya faɗi magana kana iya ka ɗauka, kana iya ajiyewa. Za a ɗauka idan ya dace da alkitabu wa sunna, za a ajiye masa in ya saba ma alkitabu wa sunna. Wanda wannan maganan tana da alaƙa ne da batun maganan da suke cewa waliyai sun fi annabawa, saboda wasu fifita Sayyidina Umar da suke yi. Sayyidina Umar waliyin Allah ne, amma Sayyidina Umar ba duka maganan da idan ya faɗa ba ne sahabbai suke ɗauka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mutu ba, kuma mutane ba su yarda da maganar Sayyidina Umar ba a lokacin. Shi ma daga baya da aka karanta masa waɗannan ayoyin yake ce sai ya ji kaman a ranar aka saukar da waɗannan ayoyin. Haka lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya masa sallama har so uku, Sayyidina Umar bai amsa ba har ya juya ya tafi. Wannan shi ma abin ya ɓuya daga ilimin Sayyidina Umar, bai sani ba. Sahabbai ba su ɗauki maganarsa shi ma a lokacin ba, saboda maganan ga abin da ya dace da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin, har yake cewa kenan akwai abubuwa da suka ɓuya mun na ilimi saboda shigaltuwa da kasuwa. To kenan waliyin Allah ba duka abin da ya faɗa ne za a ɗauka ba, saɓanin annabi, duka abin da annabi ya faɗa wajibi ne ka bi ka kuma aikata. Wa qala al-imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ya ce Imam Shaykhul Islam Abu Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam Ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa, domin a nan yana nufin Ibn Taymiyyah wanda ya fi shahara ɗin, domin aka ce Ibn Taymiyyah aka yi shiru ana nufin wanda ya fi shahara, domin wayanda suke masu sunayen Ibn Taymiyyah suna da yawa, kuma duka suna da tawalif, suna da littafai da yawa wanda suka wallafa, kama daga shi kakansa ɗin, shi Ahmad bin Abdul Halim, kakansa Abdulsalam Abul Barakat yana da littafai da ya yi a musulunci, kama Al-Muntaka littafin hadisi ne. Haka shi ma akwai ɗan uwansa Abdullahi bin Taymiyya, shi ma duka ana ce masa Ibn Taymiyya, kuma shi ma malamin Ibn al-Qayyim ne. Kenan Ibn al-Qayyim yana da malamai duka abna'u Taymiyya duk, amma wannan ɗin shi yafi shahara, Ahmad ibn Abdul Halim. Shi yasa idan yana nufin Abdullahi yana bayyanawa, zai ce wa qala shaykhuna Abdullahi ibn Taymiyya rahimahullah, yana ambatansa idan har shi ɗin yake nufi. Yake cewa as-sunnatu idza thabatat fa innal muslimina kulluhum muttafiquna ala wujubi ittiba'iha. Yake cewa sunna idan ta tabbata, ya ce to tabbas musulmai wajib idan fa innal muslimina kulluhum muttafiqun, ya ce musulmai gabaki ɗayansu sun yi ittifaki akan wajibcin bin wannan sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu al-imam Jalaluddin As-Suyuti rahimahullah, Imam Jalaluddin As-Suyuti Allah ya ji kansa yake cewa man ankara ƙauna hadithin nabi sallallahu alaihi wasallama qawlan kana aw fi'lan bi shartihi al-ma'ruf fil usul hujja.
Yake cewa duk wanda ya inkarin kasantuwan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na magana ne ko aiki da sharuɗansa waɗanda aka sani a usul, wato wanda malaman hadisi suka gindaya, yayi inkari cewa ba hujja ba ne, ya ce kafara wa kharaja an da'iratil islam, ya ce ya kafirta kuma ya fita daga musulunci. Wa hushira ma'al Yahudi wan nasara, za a tashe shi tare da Yahudawa da Nasara, aw ma'a man sha Allahu min firaqi al-kafara, ko kuma da wanda Allah subhanahu wataala ya so daga cikin bangarori na kafirai. Kina wannan ya nuna cewa inkarin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafirci ne, kamar yanda shigar da wani abu cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kafirci ne. Domin masu ɓata sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato nau'i ne na mutane guda biyu: akwai masu korewa, akwai masu shigarwa. Dukkansu kuma maɓarnata ne, dukkansu ba wanda yake son sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mai korewa hadisan yake so ya watsar da su ga baki ɗaya. Shi kuma mai shigarwa so yake ya hana ka gane daidai da wanda ba daidai ba. Shi yasa dukkansu akwai wanda hukunci na kafirci yake hawa kansa, akwai wanda kuma aikinsa haramun ne. Malamai suke cewa duk wanda ya riki alwadu fil hadith, wato sanya hadisai na ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe shi a matsayin addini ne cewa hakan wato ya halatta, yana ganin halal ne ya ringa sanya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai na ƙarya, to tabbas wannan ya kafirta. Wato ya halatta haka din, ya ce shi yana ganin babu laifi a ringa sanya hadisai na ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ya zama kafiri. Amma duk wanda yake saboda son zuciya, saboda son abin duniya, to wannan abin da yake aikatawa haramun ne. Shi ma haka wa'id ya zo a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kine yake cewa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin. Mutum yayi ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kaman kai ƙarya ma wani ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya masa ƙarya to tabbas tanadi makomansa a wuta. Wanda yana daga cikin kuma abin da su makaryatan suka ƙara yin ƙarya wa annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan hadisin, saboda ba su son wa'idin ya hau kansu, sai suka ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam akwai riwayan da aka rawaito ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan liyudilla an-nas falyatabawa maqadahu minan nar, cewa wanda ya ƙarya wa annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya batar da mutane to ya tanadi makomansa a wuta. Kenan duk wanda ya yi ba da niyyan ya batar da mutane ba, to shi wannan ban da shi a ciki. To wannan ita ma buɗe ƙofa ce ta ɓarna, domin addinin musulunci baya buƙatan wani abu, domin ƙoƙarin shigo da wani hadisi cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana nuna annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wasu gurbi da ya bari bai cike ba, kai kuma bari ka cike su. Bayan kuma a babu targhib da tarhib ɗin da suke halattawa kansu, babu inda annabi sallallahu alaihi wasallam bai kawo hadisai akai ba. In kana so ka samu hadisai ne wanda yake kwadaitarwa kan ayyukan alkhairi na filfili, duka akwai su, tsoratarwa akwai. To amma haka suka halatta ma kansu sanya hadisai na ƙarya ba don kuma sai saboda neman abin duniya. Duk waɗanda suke sanya hadisai na ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mafiya yawansu al'amarinsu yana komawa ne zuwa ga abin duniya. Wani saboda a bashi kuɗi, wani saboda ya taimaki mazhabansa ya zama ya fi mabiya, wani kuma saboda kawai ya ɓata addinin musulunci ya yi ta shigo da hadisai na ƙarya, wani kuma sha'awa ce kawai ta duniya, musamman wanda Allah ya jarabce su da son mata sosai ya wuce gona da iri, haka kawai sai ya ringa ƙirƙiro hadisai na ƙarya akan mace, kawai yana annabi sallallahu alaihi yana yabon mata kaza da kaza. To duk irin waɗannan akwai su cikin firak na alwadda'un, wato wanda suke masu ƙarya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa wa yaqulu al-imam ash-Shawkani rahimahullah, Imam ash-Shawkani Muhammad ibn Ali ash-Shawkani, Allah ya ji kansa, yake cewa, wanda ya daga cikin a'imma da suka yi hidima wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Yake cewa inna thubuta hujjiyati sunnati al-mutahharati wa istiqlaliha bi tashri'i al-ahkam daruratan diniyya. Yake cewa tabbatar da hujja na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsarki, ya ce da kuma istiqlaliha bi tashri'il ahkam, wato ita ta zama ta wadatu ko ta zama ita ma tana cin gashin kanta wajen shar'anta hukunce-hukunce, wannan abu ne sananne a cikin addini, domin akwai hukunce-hukuncen da suke babu su a cikin Alkur'ani, sunna ita kadai ta faɗi waɗannan hukunce-hukuncen wanda babu su a cikin Alkur'ani, wanda za mu ji su a nan gaba. Malam zai kawo wasu misalai daga ciki abin da suka shafi sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Alkur'ani bai yi magana a kansu ba. Yace wala yukhalifu fi dhalika illa man la hadda lahu fi dinil Islam. Ba wanda yake sabawa akan wannan sai wanda bai da rabo a cikin musulunci. Kenan wanda bai da rabo a cikin musulunci to tabbas zai saba akan wannan fahimtan cewa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba hujja bace. To bayan nan sai malam ya kawo mabhathi na gaba, al ya ce yake cewa al mabhathul khamis aqsamus sunnati nabawiyya wa alaqatiha bil qur'anil karim. Yake cewa wannan mabhath din da magana ne akan rabe-rabe na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma alakanta da alqur'ani, wato alaka ne ta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Yace aqsamus sunnatin nabawiyya. ذهب جمهور العلماء إلى تقسيم السنة النبوية من حيث ذاتها إلى ثلاثة أقسام. Yace jumhurin malamai sun tafi zuwa ga rarraba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita kanta sunnan zatinta har zuwa ga rabe-rabe guda uku. Wahiya, ya ce su ne ga sunan anan. Na farko ya ce as-sunnatul qawliya, wato sunna ta magana. Yace wahiya kullu ma sadara anin nabi sallallahu alaihi wasallama min aqwalin fi mukhtalafi al-aghrad wal munasabat, ka qawlihi innamal a'malu binniyat. Yace sunna qawliya ita ce dukkan abinda ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na magana a gurare daban-daban, manufofi daban-daban ko munasaba daban-daban. Wato a duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, matukan ya tabbata zuwa gare shi kuma magana ne ya faɗa ba aiki ba, wannan ana ce mata sunna qauliya. Yace kaman faɗinsa sallallahu alaihi wasallam da yake cewa innamal a'malu binniyat. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ayyuka suna tare da niyya. Muttafaqun alai. Yace wa qawluhu la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Yace da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah baya karɓan sallan ɗaya daga cikin ku idan yi hadasi har sai ya sake alola. Muttafaqun alai. Wa qawluhu ad-dinun nasiha, rawahu Muslim. Da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa addini nasiha ce. Yace Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Ila ghairi dhalik, ya ce da wani wannan, wato cikin misalai da suke kan wannan na sunna qauliyya. Sai na biyu ya ce ita ce as-sunnatu al-fi'liyya. Yace sunna wacce take fi'iliya, wato wacce take aiki ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ga yayi, to sai a ce ma wannan sunna ce fi'iliya. Wa hiya kullu ma naqalahu as-sahabatu ridwanillahi alaihim min af'alihi sallallahu alaihi wasallam ala sabili at-tashri'. Yace su ne dukkan abin da sahabbai suka rawaito mana na ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa hanyar tashri', wato shari'a, kamar shar'anta mana wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aikata wannan aikin domin a gani a koya daga gare shi. Musamman yanzu kamar aikin hajji, Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa sun rawaito yawanci mafiya yawan ayyukan aikin hajji daga ayyukansu ne. Su ce mun ga idan ya zo waje kaza sai ya aikata kaza, in ya zo waje kaza sai ya yi kaza, in ya zo waje kaza sai ya aikata kaza. To waɗannan duka ana ɗaukan sa a matsayin sunna ce wacce take fi'iliya. Yace ka kaifiyati salatihi sallallahu alaihi wasallam, kaman kaifiya na sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali yanzu kamar abin da ya shafi jalsatul istira, Babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce ayi jalsatul istira. An rawaito shi ne daga aiki. Malik bin al-Huwairith yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zauna daga raka na farko, in yi bayan yayi sujjada guda biyu, ce baya tashi har sai ya dan zauna kafin ya miƙe zuwa ga raka'a ta biyu. Kenan ya nuna cewa wannan me sunna ce fi'iliya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kayfiyatu wudu'i, haka siffan alolan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafiya yawan hadisan duka sun rawaito mana ne yanda yake yi. Sahabbai sun siffanta mana yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake alola. Ga Uthman bin Affan, ruwayan Humran maula Uthman, haka ga su Ali bin Abi Talib, su Abbas, Abdullahi bin Abbas, su Abdullahi bin Zaid, duka sun rawaito mana siffan alola na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifiyata hajjihi wa umratihi, da kuma yanda yayi umra, yayi aikin hajji, duka sahabbai sun rawaito mana, kamar yadda Jabir bin Abdullah yanda ya rawaito wannan siffa ta aikin hajjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk cikin sahabbai babu wanda ya rawaito siffan aikin hajjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikakke kamar shi Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma. Yace wa qada'ihi bishahidi ma'al yamin wa nahwi dhalik. Yace da kuma hukunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wajen shaida tare da rantsuwa, wannan duka an samu daga ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake samu wani ya zo ya kawo ƙara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen aikin yadda yake sa su, wannan ya kawo shaida, ko kuma wajen abin da ya shafi rantsuwa ga wanda yake yayi da'awa ko wanda aka yi da'awa a kansa. Bayan nan sai malam yake cewa sunnat taqririyya, da kuma ita sunna ta taqririyya, wato abubuwan da suke aka yi su a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma aka yi a zamanin, ba dole ya zama a gabansa ba, aka yi a zamanin amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Domin akwai abin da za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, sahabbai su yi, idan ya zama da cewa abin ba shari'a ba ce, to ko da ba a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi ba, Allah subhanahu wataala zai sanar da shi. To duk abin da suka aikata a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa wani lokaci sahabbai suna cewa mun kasance muna aikata kaza a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani yana sauka amma bai hana mu ba. Kenan da ce abin da suke yi ba daidai ba ne, da Allah zai nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aikin. To shine malam yake cewa wa hiyal aqwalu aw wa hiya kullu al aqwali wal af'ali allati sadarat min an-nas amama an-nabi sallallahu alaihi wasallam aw bi lughatihi fa aqarraha aw balagathu fa aqarraha aw sakata anha aw azhara istihsanahu laha. Yace shine dukkan maganganu ko kuma wasu ayyuka da suka faru daga mutane a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wannan abun ya riski manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato abun an yi amma ya riske shi, ko wani ya zo ya bashi labari amma ya tabbatar bai hana ba, bai ce komai ba, ko ya yi shiru a kai, ko kuma ya bayyana, ya nuna cewa wannan abun mai kyau ne. To wannan duka yana nuna kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ne, ya tabbatar da cewa wannan addini ne. Yanzu mu duba Hassan bin Thabit radiyallahu anhu. Wata rana Hassan bin Thabit ya zo yana wasu waƙoƙi a cikin masallaci. Sai na Umar sai ya zo wucewa. Da ya zo wucewa sai ɗan kalle shi haka, to irin kallon da ya masa, Hassan bin Thabit sai ya fahimci kamar sai na Umar ya kyamaci abin da yake yi din a masallaci a lokacin. Bai ce masa komai ba, amma Hassan bin Thabit yake cewa kuntu anshidu fihi wa fihi man huwa khairun minka. Yace na kasance ina yi, ina wannan waƙoƙin da nake yi din, wanda yake ya fika alkhairi yana nan a masallacin kuma bai hana ni ba. Kenan yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan sai nuna wannan anashid da shi yake yi, shi Hassan ibn Thabit yana yi ne Da izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda baya faɗan abin da yake mummunan abu. To anan ya nuna cewa yana yin haka a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce abin haramun ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, amma ba kuma yana halatta kowane iri bane. Yawa, duk abin da yake ba batsa a ciki, babu rafath, da dai abubuwa na sharuɗa da malamai suka kawo, domin su wayannan shu'ara'un Nabi sallallahu alaihi wasallam ne, wanda suna daga cikin waɗanda suke kare addini da waɗannan waƙoƙin da suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi da su Ka'ab ibn Zuhair, Ka'ab ibn Zuhair ibn Abi Sulma, da shi da Abdullahi ibn Rawaha da Hassan ibn Thabit. Yake cewa ka ikrari sallallahu alaihi wasallam li ba'd sahaba akala dhabbi amamahu. Yace kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa wasu sahabbai lokacin da suka ci naman damo haka a gabansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi inkari ba. A lokacin Khalid bin Walid yace a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya janyo abin sai ci yake ta yi. To da a ce haramun ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hana shi. Yace duna ayyun kira alaihim, muttafaqun alai. Wa iqraru sallallahu alaihi wasallam la'ab al-habashati bil hirab fil masjid, da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar 'yan Habasha lokacin da suka zo suna wasanni da kayan yaƙi haka a masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana su ba, ya bar su, wanda a lokacin har shi ma ya zo ya yi kallon, ya zo da Aisha radiyallahu anha, ya ɗauke ta ta baya, ta yadda ita tana ganin wasannin da ake yi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kamar yadda ya zo ma a riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai juya da Aisha sun koma ba sai da ya tambaye ta, ya ce mata: "Ashabi'ti, kin gaji da kallon?" Sai ta ce: "Ina gaji." Ya ce: "To yanzu mu koma gida." Wanda wannan yana daga cikin halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen zama da iyalansa, yana kyautata musu sosai, yana rarrashin su, wanda kuma su ɗin sun cancanci dama mata a ringa rarrashin su, amma a guraren da ya kamata. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya karanta sira na rayuwarsa da iyalansa, tabbas zai tabbatar akwai waɗannan. To wannan yana nuna cewa waɗannan wasanni da ake yi a masallaci, wannan abu ne wanda yake ba haramun ba, da haramun ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bari su yi ba. Duk da dai akwai hikimomi da malamai suka faɗa akan wannan, wanda Sheikh Uthaymin ya ambaci wasu hikimomi da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari a yi, saboda a nuna cewa musulunci ba wai kullum takurawa mutane yake yi ba, yana ɗan ba wa mutane dama su ma wani lokaci su ɗan ringa an shiɓa, ana ɗan wasanni. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bar a yi wannan, tare da cewa dole ya zama kuma babu ƙazantar da masallaci a ciki, domin masallaci ba gurin da za a ringa mai da shi guri mai ƙazanta ba ne, guri ne da ake so a kowane lokaci ya zama a cikin kyau da kuma tsafta. To saboda haka wannan dai anan malam ya kawo ne domin ya nuna mana cewa yana daga cikin sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam takririya. Yace wa iqraruhu sayyida Aisha al-la'ib bi ara'is al-banat, muttafaqun alayhi, ila ghairi dhalik. Da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatar da Aisha da yayi akan wasanni da take yi da ara'isul banat. Ara'isul banat sune irin kaman gwaigwai ko me 'ya'yan bebi haka na roba ne wayannan da ake yi, ila gairi zalik, yace zuwa ga wani dai wannan. Duk da dai malamai akwai maganganu da yawa na malamai akan wasanni da ara'isul banat, amma anan ya nuna cewa tabbas Aisha radiyallahu anha ta yi wasanni da irin waɗannan. To malam ya ce wannan shi ma yana daga cikin abin da yake nuni akan sunna ce taqririya. Duka dai wasu abubuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ne saboda maslaha. To amma akwai lokutan da wasu abubuwan ana barin su saboda fitintunu haka na zamani. Saboda fitina na zamani wani lokaci akwai abubuwan da ake, duk da shi yasa akwai maganganu na malamai da yawa akan wasanni, a bar yara suna wasanni da irin wainan ara'isul banat ɗin, wanda ko doli Da sauransu da irin waɗannan abubuwan, wanda akwai maganganu da yawa na malamai a zamanin nan. Amma dai abin da ya fi shine mutum ya shagaltar da 'ya'yansa da abin da zai amfane su, abin da zai amfane su duniya da lahira, inda ya shagaltar da su karatun Alkur'ani, ya zauna cewa yara an sabar musu da yawan karanta Alkur'ani, yawan azkar, shi ya fi akan yawan shagaltuwa da irin waɗannan abubuwan, wanda dai li kulli makanin maqamin maqal, ko ina dai yana da abin da ya dace da shi, kowane lokaci yana da abin da ya fi munasaba da shi. Amma irin wannan zamani da fitintunu suka yi yawa, yana da kyau mutum ya zama da cewa 'ya'yansa ya shagaltar da su da abubuwan da zai kare su daga fitintunu na zamani. Mala ya ce ila gairi zalik, zuwa ga wani wannan. Allah ya taimake mu. Insha Allah nan za mu dakata. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan alaƙatu sunnati bil Qur'anil Karim, wato ɓangare na biyu da malam ya kawo a wannan mabahas din, wato alaƙa ta sunna da Alƙur'ani mai girma. Wa alaikum assalam.
Malam, a na farko ɗin nan na son ƙarin bayanin wannan jumlar da yake fi mukhtalifin a'radi wal munasabat.
Ne wato wasu manufofi ko munasaba. Wato in aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci zai faɗi magana saboda wata munasaba na wani abu da ya faru. Misali yanzu kaman in aka ce munasaba ko abu da ya dace da wani abu da ya faru a wani guri, akwai abin da kawai yana zaune zai faɗa wa sahabbansa, ce musu ku aikata kaza da kaza. Akwai abin da kuma munasaba ne zai kawo shi. Misali ko wani ya aikata wani abu, kaman lokacin da Ibn Lutubiya, misali lokacin da ya zo da wannan hadiyya ɗin da aka tura shi ya karɓo zakka. To wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sunna ce kauliya, kuma abin da ya sa ya faɗi wannan abin munasaba ce a lokacin da jawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To irin wannan dai duka ana ce masa muktalaf na arad ko munasabat. Yawa, shi yasa wani lokaci munasaba ne a guri, yanzu mutum zai iya zuwa ta'aziyya, sai munasaba ya sa yayi wa'azi a gurin, bai je da niyyar yin wa'azi ba, amma sai ga ana aikata wani abu na munkar haka a gurin. To a gurin sai a ce wannan wa'azin nashi munasaba ce ta kawo wa'azin. To irin wannan haka yana faruwa. Amma akwai abin da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito da niyyan ya faɗa wa sahabbansa abu kaza, kawai ya sanar da su wani hukunci na shari'a. Wannan akwai irin waɗannan hadisan wanda kuma su ne suka fi yawa, domin irin waina za a ringa ci, za a iya ce musu kamar asbab ne su, asbab na wurudul hadis, dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin. Su wayannan misali muktalaf na arad ko munasaba, da cewa sababin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin wani abu ya faru, sai saboda wannan sai ya faɗa. Amma akwai abin da kuma kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗe shi ne min babin fa'idantar da sahabbansa, ko kuma faɗa musu wani hukunci wanda yake sabon hukunci, ko kuma warware wani abin da yake cikin Alkur'ani a musu tafsili akan wannan. Na'am.
Malam, dangane da abin da ya faru da Nana Aisha ɗin, za a iya iktibasi da shi kamar irin sallah haka, dan irin hawan daushe da ake ɗin nan. Mutum ya ɗauki yara ya kai su su ɗan kalla haka.
Eh, a wannan babu laifi haka. Kuma su mata, kamar yadda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ta ta inda cewa maza ba za su ga ganinta ba. Yawa, wato ya sanya hijabi, amma ita kuma tana ganin su. Yawa, shi yasa kan wannan malamai suka ce kenan Musulunci bai hana mace ta kalli maza ba, sai dai irin kallon da ya zama na haramun. Domin inda a ce Musulunci baya son mace ta kalli maza, da su ma a ce su sa niƙabi. To amma tun da aka bar su haka, kenan su ba za, ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi ya san meye take kallo a lokacin, su wasan da wayannan suke yi ne, amma ita kuma an sa ta inda yake keɓancaccen guri. Annabi sallallahu alaihi ya killace ta da wasu wannan hijabai a lokacin. Bayan ta gama kallon sai ta ce ta koshi da kallon, shine suka juya. To saboda haka ko a yau su ma haka yara babu laifi mutum ya ɗauke su, idan dai matukan cewa abu a gurin babu wani abin da yake na mahzur shar'i.
Domin abin akwai abin da yake na al'ada, in ya zama al'ada ana yin sa, babu wani abin da haramun na haramun na shari'a ya shiga ciki, to wannan abin zai tabbata, za a ci gaba da aikata shi, wanda shine dama kaidi na abin da ya shafi al'ada. Duk al'adan da ake aikatawa kuma ya ci karo da addinin Musulunci, to wannan abin da a watsar da shi, za a watsar da wannan al'ada saboda ya saba ma addinin Musulunci, sai a watsar da shi.
Wasu iyalai mata su sai su sa khimar da niqab sosai.
Na'am, za su sa hijabi sosai a irin wannan guraren. Na'am.
Wannan yanzu, assalamu alaikum.
Kan maganan aiki.
Wa alaikum assalam.
To wannan cakudu wanda ake da maza da mata a wannan hidiman ba zai kawo ya ci karo da shari'a ba?
Na tabbas, shi yasa muke magana akan cewa duk abin da ya zama ya ci karo da shari'a, to wannan abin za a bar shi. Dalilin a nan, wato za a ce abin da ya shigo ciki ne na haramun, sai a lokacin sai ya zama haramun, amma shi sunan yin abin shi ba haramun ba. Misali, in ya zama da cewa ya kuɓuta daga waɗannan abubuwan, tunda ana yi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana yi a gaban manzo Allah, kuma wasannin da yake da duk wayannan kayan harbi ne, kayan yaƙi da sauransu, duk da su ake wasannin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana su ba, wanda shi ma yana mushahadan duka abubuwan da suke yi din. Kenan a wannan lokacin za ka samu babu wannan mukhalada. Kenan a yau in aka samu wannan, sai mutane su nisanci mukhaladan. An kuma ba za su nisanta ba, shikenan kai kuma bai halatta ka je irin wayannan guraren da ake saba ma Allah ba. Da duk gurin da ya zama da cewa ana saba ma Allah subhanahu wataala, wani abu mahzur na shar'i ya shiga ciki, to a lokacin kai kuma kar ka zauna a wannan gurin. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Kana zaune a guri sai aka shigo da wani abu na haramu, to ka tashi a gurin, sai ka tafi ka bar wannan gurin. Na'am.
Aiki ko wani abu na addini, ko da ace babu nassi wanda yake haramta shi. Mujarradin cewa babu wani magabaci da ya taɓa aikatawa zai sa abun ya zama ba daidai ba, ko kuma kar a bar shi, shine tarkuhu aula, ko yaya?
Eh, duk wani abin da yake na addini, idan aka ce addini, wato abin da idan kai kana da lada a kai, to babu wani abin da mutum zai ce ya aikata shi na addini kuma abin aiki ne na lada, kuma a ce wai babu shi a lokacin magabata. Wato aiki ne wanda aka rattaba masa lada, domin ana maganan addini, addini ibada ce. Ma'anan addini huwal ibada, abu ne wanda idan mutum ya yi akwai lada da Allah subhanahu wataala ya rattaba a kai. To duka waɗannan abubuwan babu abin da zai fita a ce ya fita daga wancan zamanin ya tsallake su ya zo yau, wannan babu shi. Babu wani abin da mutum zai yi a yau saɓanin abin da su wa'yancan suka aikata, domin baka san addinin ba sai ta gurinsu. Kenan duk wani abin da za ka yi ya zama ka yi shi a kan yadda yake suka yi, domin kai ma ka rabauta. Allah ya ce wa mai yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Shi yasa ka bi hanyar su waɗancan shine kuɓuta. Abinda suka yi kai, abin da suka bari kai ma ka bari. Sai dai abin da ya shafi kiyasi, shi wannan kiyasi akwai shi a shari'a. Yawa wani abu ya faru misali a wannan zamanin, sai ya zama an yi kiyasi akan wani abu, illansu ya zama daidai da wani abu da ya faru a wancan lokacin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗan magana tare da hukunci, da wani lokacin ya faɗi illan da ya sa ya ce kaza. Misali, ya haramta cin naman jaki, sai ya ce fa inna rijisun, najasa ce. Yana ya faɗi illa. To da ya faɗi hukuncin abu, sai ya faɗi illan. To kai a yau sai ya zama da cewa ko wani abu da ya dace da wannan illa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shikenan sai ka bar shi saboda illan su ɗaya. Na'am. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.